Sanarwar da ma'aikatar ministan harkokin wajen Nijar ta aike wa ma'aikatar harkokin wajen Faransa da hantsin yau Alhamis 31 ga watan Agusta ta fara ne da cewa bakin alkalami ya riga ya bushe game da matakin soke takardar aikin jakadanci da ƙasar ta bashi. Abinda ke nufin bayan shuɗewar wa'adin aure 48 domin ya fice daga Nijar, jakadan ba zai sake samun damar morar dukkan abubuwan alfarma da rigar kariyar da yake da su a baya ba a matsayinsa na ɗaya daga cikin ma'aikatan ofishin jakadancin Faransa a Nijar. Tuni 'yan ƙasa suka fara bayyana matsayinsu game da wannan mataki. Ibrahim Musa shine editan jaridar La Roue de l'Histoire.
Ana iya cewa martanin farko ne hukumomi suka maida dangance da kunnen uwar shagu da shi jakadan ya yi da kuma shugaban ƙasar na Faransa. Kenan yanzu babu wata makafa, Sylvain Itté dai yana so baya so sai ya bar Nijar.
Sanarwar ta ƙara da cewa an soke kati da vizar jakada Sylvain Itté da na iyalinsa, sannan hukumomi sun umarci 'yan sanda su ta sakiyarsa daga Nijar. Tsohon shugaban ƙungiyar sa ido akan ayyukan watsa labarai, wato Onimed Jaharu Mamman, na mai yi wa ƙasashen biyu hannunka mai sanda.
Wannan matsala idan ba a ciwo kanta da wuri ba, takan iya yin tsawo a kai inda hudda tsakanin ƙasashen biyu ko mun ta jima zai yi illa ƙwarai, saboda kowa na ja gaban shi. Rikicin sai ka ga ya aiho abin da ban muhata. To shi yasa duk yanda aka yi a cikin tahiyar diplomasiya, akwai yanda ake bi a magance irin wannan matsala. Su Faransa su gane da a wannan lokacin dai jan ba zai kawo alheri ba, su janye jakadan su. In ya so can zuwa gaba, lokacin da zukantai suka huce, ana iya zama su gani yadda ya kamata su maido jakadan su, ko kuma a zamana a sa hannu a yanda ya kamata. Yanzu gaban nan hudda ta tahi da Faranshi da ƙasar Nijar.
A yanzu haka wasu ƙungiyoyin fararen hula na ci gaba da kiraye-kirayen jama'a domin halartar zaman dirshan a ƙofar sansanin sojan Faransa da ke gab da filin jirgin sama na birnin Yamai a ranar Asabar 2 ga watan Satumba, da ke matsayin wuni na ƙarshe na wa'adin da majalisar CNSP ta baiwa Faransa don ficewar dakarunta daga Nijar a wani ɓangare na matakan tsinke yarjejeniyar ayyukan sojan da ke tsakanin ƙasashen biyu. Hukumomin Faransa sun faɗa a yau Alhamis cewa suna bin matakan tsaro sau da kafa a ofishin jakadancin ƙasar da ke nan Yamai. Sun kuma jaddada cewa sojojin juyin mulkin ba su da hurumin korar jakada Sylvain Itté saboda dalilai na rashin halacci, in ji su.